Na taɓa tsokalo tsuriyar dodo yadda barista yake faɗa, edita. NBA Kano suka tara mu, aka ce za a yi mitin da alƙalai na kotunan shari'ar musulunci da majistirori. Aka zo aka zauna, ga alƙalai nan guda 40 da kaza kila ko 30 da kaza ko sama ma da haka, har da Grand Kadi. Aka zo aka zauna ana tattaunawa, ya za a gyara abin nan, ya za mu gyara ƙarfin alaƙar mu, ya za mu gyara mutuncin mu. Nace ai ba zai yi mu gyara mutuncin mu ba in dai kuka ci gaba da abin da kuke yi. Nace matsalar ɓangaren shari'a shine wanda yake waje in ba ya zama mai ƙara ko wanda ake ƙara ba bai san abin da ake a cikin rashin adalci da zalunci da almundahana ba. Waɗanda suke ciki kuma ku kun sani. Menene za ku zo kuna mana wata magana banza a nan? A nan ɗin nan kuka ce in nuna muku alƙalai 'yan iska mutanen banza, zan nuna muku su. Kuma ku kun san su a matsayin ku na alƙalai, mu a matsayin mu na lauyoyi mun san su. A gurin da ake zaunen, edita, ina zaune ina hango alƙalin da ya cinye kuɗin tsohuwa yar sama da shekara 65, an je raban gadon yarta, ya raba gadon ya ɗauke 100,000 a cikin kuɗin tsohuwar. Shi Grand Kadin kanshi an kai masa ƙara, akwai ƙarar da matar da ta kai ƙarar mijinta, daga ƙarshe ya aure matar. Kuma ya zo yana wani sa gilas, yana wani murza gashi baki wai a gyara ɓangaren shari'a. Wace ɓangaren shari'a za a gyara? Ni na sani. Kuma bayan ya aure matar tana da 'ya'ya da wancan mutumin, ta ba shi ka'ida cewa a matsayinka na Grand Kadi ba zan aure ka ba sai ka yarda cewa 'ya'yana balagaggun mata wai ita za ta riƙe su. Ta riƙe su, kuma sannan shi mijin ya ce ba zan ci gaba da ba da kuɗin ciyarwa ba. Tunda dai kin kwashe yaran daga hannuna, a damun da su, tunda kin yi aure riko ya faɗa a hannunki. Tunda ɗaya daga cikin ƙa'idojin musulunci mace ce za ta riƙe. Wasu malaman ma suna ga in yara suka kai munzali mata, wasu suna za su koma gurin ubansu, wasu kuma suna gani a'a sai in aurar da su ne. To in ma yaya ne, ɗaya daga cikin abin da zai ba wa namiji daman yara ko kuma riko ya faɗa a hannun mace shine in ta yi aure. To kai ka aure ta, kai ne Grand Kadi, ka aure ta, yaran sun koma gidanka budurwai, kuma sai aka da gurin wannan aka ce ya ba da kuɗin ciyarwa, ya ce ba zai bayar ba, sai aka kai gurin wani alƙali yaron Grand Kadin wai ya sa shi ya biya. Wani lauya ya shiga cikin maganar kuma, sai kuma wai aka kirawo lauyan, wai shi alƙalin ya kira lauyan ya ce wannan fa magana ta Grand Kadi ce, in baka fita ba za ka samu matsala. Lauyan ya zo ya ce wa mutumin ba zan iya wannan case ɗin naka ba, an ce case ɗin Grand Kadi ne. Mutumin nan ya zo hankalin shi tashe gurin Nasiru Zango. Nasiru ya kira ni ya ce barista gashi gashi gashi. Na ce na zo a Freedom muka haɗa mutumin. Nasiru ya ce min yana da hali. Na ce to za ka biya ni 250,000 in kashe wutan nan? Ya ce eh zai biya a matsayina na lauya. Shikenan na caje shi, sai na ce wa Nasiru to ka kira alƙalin da aka kai ka ce masa yanzu ni ne lauyan. Sai Nasiru Zango ya kira alƙalin, sai ya ce ala gabar da malam barista Bulama ne yanzu lauyan wanda ake kara, don mun yi mun ga abun ba za a samu mafita ba. Ce barista Bulama kuma aka ce eh, ya ce to, sai ya kashe wayar. Sai ya kira bayan minti kamar 5, muna fita da Nasiru, sai ya ce wa Nasiru to ka ce wa wancan mutumin ni na fita daga kes ɗin shi, ba zan yi kes ɗin ba.
Ka ji faɗin
Har yau ba ƙara komawa kotu ba, ni iya wannan aikin ne aka biya ni kuɗi na na tafi. Wai wannan alƙalan fa aka tara da NBA da Grand Kadi, wai za a zo wai a tattauna gyaran shari'a. Na ce wa Grand Kadi da sauran alƙalan, na ce rawanin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kuka ɗaura, kuka ɗaura. Kuka hau kan kujerar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuka zauna, kuka ɗau littafin Allah, kuka ce da littafin Allah kuke shari'a, kuma kun fi kowa lalacewa. Alƙalan shari'a court sun fi alƙalan magistrate ma rashin mutunci wajen cin hanci da rashawa.